إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani, wanda idan yan uwa ba a mance ba, wannan shine tafsirin Ramadan da yake gudana na shekara ta 1441, wato shekara ta 2020, wanda wannan insha Allah ta'ala shine darasi na 14 a cikin jeren giyan darussa na tafsirin Alkur'ani. A darasi na baya mun fara tafsiri na Suratul Fatiha, mun ji Fatiha makiya ce ko madaniya. Sannan daga cikin abin da muka ji, sunayen wannan sura, wato Suratul Fatiha. Sunanta na farko ana kiranta Suratul Fatiha ko Fatihatul Kitabi, mun ji dalili akan haka. Sannan mun ji cewa sunanta ne Ummul Kitabi ko Ummul Qur'an, shi ma wannan mun ji dalili akan haka. To sunan wannan sura na uku ana kiranta Suratul Hamdi, ana kiranta Suratul Hamdi. Suratul Fatiha ana kiranta Suratul Hamdi saboda hadithin Abi Huraira, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato shi kuma manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce, wato hadithin hadithul kudusi kenan, cewa Allah ya ce qasamtu salata baini wa baina abdi, na raba wato sallah tsakanina da bawana nisfaini, gida biyu. Allah ta'ala ce na raba sallah tsakanina da bawana gida biyu. Fa'iza qala abdu, idan bawa ya ce alhamdulillahi, ka gani, alhamdulillah, idan bawa ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, wato godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu, qala Allah, sai Allah ya ce hamadani abdi, bawana ya gode min. So da wannan malamai suka kafa hujja cewa ana kiranta Suratul Fatiha Ummul Kitabi, ana kiranta kuma Suratul Hamdi. Hadithin yana cikin Sahihu Ibn Hibbana, hadithi na 1784, yana cikin Sahihu Ibn Majah, hadithi na 366, ya zo cikin Sahihu Muslim, hadithi na 395, yana cikin Majmu'ul Fatawa na Ibn Taymiyya, juz'i na 2, shafi na 455, yana cikin Irwa'ul Ghalil, juz'i na 2, shafi na 280. So wannan shine gaba ta uku, ko ka ce suna na uku daga cikin sunayen Suratul Fatiha. Sai suna na huɗu, ana kiranta wato Suratul Salati, surar sallah, wanda inda wannan sura sallah ta yi, idan ba wannan sura sallah ba ta yi ba. Kama sammaha Allahu azza wa jalla fil hadithul qudusi, kamar yadda Allah da kansa ya kira ta wato Suratul Salati a cikin mai hadithul qudusi wanda muka karanta a baya, hadithin Abi Hurairah, Allah ya kara masa yadda, wanda Allah ta'ala a cikin wannan hadithi da kansa ya ce qassamtu salata baini wa baina abdi nisfaini, wato na raba sallah tsakanina da bawa na gida biyu. Wace sallah aka raba? Ita ce Suratul Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wannan dunna Allah ne. Ihdinas siratal mustaqim na bawa ne. Siratal ladzina an'amta alaihim na ba, to har dai zuwa ƙarshe. Wanda hadisin mun je yana cikin Muslim, yana cikin Sahih Ibn Hibban, yana cikin Sahih Ibn Majah. Sannan ana kiran Suratul Fatiha wato Suratul Shifa'i, Suratul Shifa, surar waraka, surar waraka, magani, waraka. Ba wai Allah ya saukar da Alkur'ani don mu maida shi magani ba ne, a'a, asali manufar saukar da Alkur'ani don mu karanta shi, mu san abin da Allah ya faɗi, mu yi aiki da shi, shine asalin gaya saukar da Alkur'ani. To amma daga cikin abin da Alkur'ani yake mana, wato hada magani, kamar yadda Allah ta'ala ce wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un, ko muna saukarwa daga cikin wannan Alkur'ani abin da yake waraka, abin da yake magani. An samu hadisi daga Abdul Malik ibn Umair yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce Fatihatul Kitabi shifa'un min kulli da'in. Wannan suratu Fatihatul Kitab Magani ne daga duk wani rashin lafiya. Duk rashin lafiyan da yake damun bawa, wannan Suratul Fatiha idan mutum yana karanta ta zai warke, musamman idan ya yi imani da ita kuma yana karanta da ikhlasi. Babban abin da yake damun mu shine ba mu yi imani da abin ba. Duk abin da aka ce baka yi imani da shi ba, ba zai amfane ka ba. Ko da Panadol ka sha, idan baka yarda zai maka magani ba, ba zai maka magani ba. To me yasa yau Panadol yake warkar da mu, maganin bature yake warkar da mu? Don mun yi imani shine magani. Da mun yi imani Fatiha waraka ce, da ta warkar da mu. Don haka Allah ta'ala yana ba mu gwargwadon abin da muka yi zato ne. Ana inda zanni abdi bi falyadhunna bi ma yasha'u. Ina nan inda bawa nake zatona, ya iya zatona a yadda ya so. So don haka wannan hadisi, manzo sallallahu alaihi wasallama ce Fatihatul kitabi, Suratul Fatiha, shifa'un min kulli da'in, waraka ne daga kowane irin ciwo. Hadisin yana cikin Sharhu Sunna na Imamul Bagawi, juz'i na 3, shafi na 16, sai dai hadisi ne mursal. Imamu Suyuti cikin Addurul Mansur ya ruwaici wannan hadisi, juz'i na 1, shafi na 17, ya yi bayani cewa rijaluhu thiqat, ainihin waɗanda suka ruwaici wannan hadisi suna da ƙarfi sosai. Hadisin kuma ya zo cikin Da'iful Jami', hadisi na 3951. To wannan dai shine sunan Suratul Fatiha, suna na uku, wato suna na biyar afwan, ana kiranta Suratul Shifa. Sai suna na shida, wato Arruqya, ana kiranta Arruqya. Idan ka ce Suratul Ruqya shi ma kayi daidai, saboda hadithin Abi Sa'idin al-Khudri, Allah ta'ala ya kara masa yadda, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato manzon Allah yana ba su labari cewa in talaka nafarun min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama fi safaratin safaruha. Wasu daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallama sun yi tafiya, cikin tafiye-tafiyen da suka yi, hatta nazalu hayyan min ahya'il arab, har suka sauka a wani ƙauye ko wata unguwa daga cikin unguwar Larabawa. Wato sun sauka a wani gari daga cikin garuruwan Larabawa. Sai aka yi rashin sa'a, mutanen garin suna da ɗabi'a ta rowa, suna da ɗabi'a ta ƙarancin karamci. Don haka fastadafuhum, sai suka nemi waɗannan mutanen su ba su masauki, su ba su abinci. Istidafa shine ka ba mutum masauki, ka ba mutum abinci, ka girmama shi. To don haka waɗannan mutane fa abau an yudayyifuhum, suka ƙi yadda su sauƙi sahabban manzan Allah. Ku ba mu taimakon masauki, suka ce a'a. Ku ba mu abinci, suka ce a'a. To suna nan, sahabban nan suka gangara can daji suka zauna, ba su samu gida a cikin gari ba. To ana cikin zaune ana wannan hali, faludiga sayyidu zalikal hayyi, shugaban wannan gari, wato jagora sarkin garin, sai kunama ta harbe shi. Kawai kunama sai ta harbi sarki. Sarki ya ci gaba da ihu. Aka yi ta ƙoƙarin da za a yi sarki ya samu sauƙi, bai samu sauƙi ba. Fasa'u lahu bi kulli shay'in, suka yi iya abin da suke iyawa na nema mashi magani, la yanfa'uhu shay'un, babu abin da zai mai magani. An yi juyin duniya, magani ya gagara. A bashi wannan ya sha, bai warke ba. A ɗiga mai wancan, bai warke ba. Suka yi ta wahala. To suna cikin wannan hali, hadisin yana da tsawo, wato sai suka zo suka samu waɗannan sahabbai da suka hana ma wurin zama, suka ce to da Allah, bayin Allah, mu kuma mun zo wajen ku neman taimako, muna so ku ba mu magani, kun ji kun ji abin da ya samu shugabanmu. Kaga idan yau halina ne ni da kai, za mu ce ba za a ba ku ba, ko ba haka ba? Ba ku muka zo kuka hana mu wurin kwana ba, ba ku kuka hana mu abinci ba, ba za a yi ba, ba za a ba ku ba. To amma da yake sahabbai sun samu tarbiyya daga shugaban masu tarbiyya, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, nan take suka ce wato a kai su wurin wannan sarki, amma kafin su yi masa magani fa akwai ka'ida. Za ku ba mu garken tumaki idan ya warke? Ce eh, za a ba ku garke guda na tumaki, eh, za a ba ku. Yana zuwa wannan sahabi, fantalaka yatfulu alaihi wa yaqra'u alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Wannan sahabi ya ci gaba da yi ma wannan sarki tofi, yana karanta Suratul Fatiha yana tofa masa, yana karanta Suratul Fatiha yana tofa masa. So daga nan wannan sarki ya warke. Aka ɗauko garken tumaki aka ba su. Maimakon su ci wannan nama, suka ce ba za mu ci ba har sai mun je mun sami manzo sallallahu alaihi wasallama mun laburta masa. Da suka je suka laburta wa manzo sallallahu alaihi wasallama, kaji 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 yadda aka yi. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, daga cikin abin da annabi ya faɗa yake cewa wato kulu, ku je ku ci, halal ne, wadribu li bi sahamin, ni ma ku dan bani kaso na. Daga ciki annabi ya tambayi wannan sahabin da ya karatu, ya ce wa ma yudrika annaha ruqya, Wa ya sanar da kai cewa suratul Fatiha ruqiyya ce? Da wannan malamai suka ce sunanta ne suratul ruqya. Wa ma yudrika annaha ruqya, sai annabi ya kira ta mai ruqya. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 2276, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 2201. Har yanzu dai daga cikin sunayen Fatiha akwai Alqur'anul Azim. Alqur'anul Azim, wato Qur'ani mai girma. Idan aka ce Qur'ani mai girma, ana nufin suratul Fatiha, saboda faɗin Allah ta'ala: walaqad atainaka sab'an minal mathani wal qur'anal azim, Suratul Hijri aya ta 87. Allah ta'ala ce mun baka wasu ayoyi guda bakwai waɗanda ake yawan karanta su, ana yawan maimaita su, sannan mun baka Alqur'ani mai girma. Menene Alqur'ani mai girma? Suratul Fatiha. Daga cikin sunan nata ma akwai As-Sab'ul Masani, shi ma sunan suratul Fatiha ne, sunanta kenan na takwas. Hadisin Abubakar ne Siddiq, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: Ummul Qur'ani, Fatiha ita ce uwar Alqur'ani, wa hiya sab'ul masani, ita ce sab'ul masani, sannan ita ce Alqur'anul Azim allazi utituhu, wanda Allah ya bani. Da Allah ta'ala ya ce wa laqad atainaka sab'an minal masani wal qur'anul azim, sai ce to ummul qur'ani, sannan hiya sab'ul masani, sannan Alqur'anul Azim allazi utituhu ita ce suratul Fatiha. Hadithin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 7,100, hadisi na 4704, hadisi na 4704. Ya zo cikin Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1394. Wannan, yan uwa, dangane da abin da ya shafi sunayen da ake kiran suratul Fatiha. Idan mun tafi fadlu suratul Fatiha, abin da za mu yi magana a kai a nan shine falala ta suratul Fatiha. Shin wannan sura ta Fatiha ko tana da wata falala? Idan kuma tana da wannan falala, menene falalar, kuma ina aka samu wannan magana? Tabbas falala ta suratul Fatiha, falala ta ɗaya, hiya rukunun min arkani salati. Suratul Fatiha rukuni ce daga cikin rukunan sallah. Idan aka ce rukuni, abinda in ba shi abu zai faɗi. Kamar ka ce wannan kafafuwan wannan abu guda uku, idan ba ɗaya ya iya faɗuwa. Kamar ka ce kafafuwan mota guda huɗu, idan ba ɗaya bai yiwa mota ta tafi. Kamar ka ce wato ainihin rukunan musulunci guda biyar, idan ba ɗaya ba musulunci. To don haka ita Fatiha ɗaya ce daga cikin rukunan sallah wanda la tasihu salatu illa biha, sallah ba ta inganta sai da suratul Fatiha. To ko kaga wannan ai falala ce ta suratul Fatiha. Ko da babu wata falala sai wannan, to wannan kaɗai ya ishi suratul Fatiha mai falala. In dai falala ake nema, to wannan kaɗai ya ishi suratul Fatiha ya zama falala a gare ta. An samu hadisi daga Ubada ibn Samit, Allah ta'ala ya kara masa yadda, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qal, lallai annabin Allah ya ce: la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi. Babu sallah ga mutumin da bai karanta Fatiha ba. Duk wanda ya zo sallah ya karanta qul huwallahu ba Fatiha, ko Falaki da Nasi ba Fatiha, ko Bakara ba Fatiha, wannan sallah shi ba ta yi ba. Kenan rukuni ce daga cikin rukunan sallah. Duk abin da dalilinsa ka rasa sallah, dalilinsa sallar ka ta ɓaci, to wannan abin yana da muhimmanci ƙwarai. Suratul Fatiha tana da falala. Daga cikin falalarta, wato daga cikin falalarta, rukuni ce daga cikin rukunan sallah. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, wato hadisi na 7,000, hadisi na 700 afwan da 56. Wato hadisin ya zo cikin Sahihu Muslim, hadisi na 394. Ya zo cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 1786. Ya zo cikin Sunanu Daru Qutni da isnadi ingantacce. Sannan ya zo cikin Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 7512. Hakanan hadisin ya zo yana cikin Irwa'ul Ghalil da ainihin isnadi ingantacce. Wannan ita ce falala ta farko ta mai suratul Fatiha. Sai falala ta biyu ta wannan sura, suratul Fatiha, hiya afdalu suratin fil Qur'ani. Gaba ɗaya Alqur'ani, suratul Fatiha ita ce mafificiyar sura, ta fi kowace sura. Duk wata sura da ka sani cikin Alqur'ani ba ta kai suratul Fatiha falala ba. Bi ma'ana, suratul Fatiha ita ce ta ɗaya a cikin Alqur'ani, tana gaba da kowace sura. Domin an samu hadisi daga Sa'idu ibn al-Mu'alla, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce: kuntu usalli fada'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wata rana ina sallah, sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya kira ni, falam ujibhu, Ban amsa kiran ba hatta sallaitu, har sai da na gama sallata. Annabi ne ya kira shi sai bai amsa ba sai da ya ƙara sallah, saboda an kira shi yana cikin sallah. Faƙala ma mana aka an ta'tiyani? Sai annabi ya tambaye shi, ya kai Sa'idu ibn al-Mu'alla, menene ya hana ka ka zo a lokacin da na kira ka, ko baka ji kira na ba ne? Qala, sai ya ce, qultu ya Rasulullah, sai na ce ya ma'aikin Allah, kuntu usalli, a lokacin da ka kira ni ina sallah. Ana ganewa? Kaga wannan ya zama me? Ya zama uzuri. A lokacin da ka kira ni ina me? Ina sallah. Qala, sai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce, alam yaqulillahu, ashe ba Allah ya faɗi cikin Alqur'ani ba, ya ayyuhallazina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum? Ashe Allah ta'ala bai ce ya ku masu imani ku karɓa kiran Allah, ku karɓa kiran manzon Allah idan suka kira ku ba zuwa ga abin da zai rayar da ku? Allah bai ce idan na kira ka ka amsa ba? Allah bai faɗi haka ba? Kaga me? Allah ta'ala ya faɗi haka. Aya tana cikin Suratul Anfal, aya ta 24. Thumma qala, sannan sai annabi ya ce, yanzu kaga ya karantar da shi kuskurensa kenan ko, cewa in annabi ne ya kira ka zaka amsa. So don haka sai annabi yake ce ma shi wannan Sa'idu ibn al-Mu'alla, ya ce, inni la'u'allimuka a'azamu suratin fil Qur'ani. To yanzu nan zan koya maka, zan sanar da kai sura mafi girma cikin Alqur'ani. Shi manzo sallallahu alaihi wasallama saboda tausayi, idan sahabbai suka mai laifi, maimakon ya hukunta su sai ya kara musu ilimi. Maimakon ya musu hukunci ya tsananta musu, to saboda manzo sallallahu alaihi wasallama ra'ufur rahim ne, sai ya ce to bari in kara maka ilimi. Sai ya ce zan koya maka ko zan sanar da kai sura a'azamu suratin fil Qur'ani, sura mafi girma a cikin Alqur'ani, qabala an takhruja min al masjidi, kafin ka fita daga wannan masallaci. Qala, ya ce fa akhadha bi yadi, annabi ya kama hannuna ya riƙe. Waɗannan su ne sahabbai. In ka ji mutum an ce ya taba annabi, to sahabi ne. Amma duk wanda ya ce maka wai ya taba annabi kiri-kiri, wannan dan zamba cikin aminci ne, makaryaci ne. Babu inda ya ga annabi bare ya taba shi, sai dai idan a mafarki. Wannan kaga a mafarki ne, amma kiri-kiri mutum ya ce ya taba annabi, to sahabi ne. Idan ba sahabbai ba, babu wanda ya taba annabi, sai ko waɗanda suka yi zamani da shi kafiran zamaninsa, ko kafin a aiko shi, ko da bayan an aiko shi. Amma dai in dai ba sahabi ba ne ce maka ya taba annabi, to wannan mutum kasa yana cikin yan cuwa-cuwa, yana cikin yan zamba cikin aminci, yana cikin waliyan ƙarya, yana cikin masu karama ta neman kuɗi. Allah ta'ala ya gyara imaninmu, Allah ta'ala ya shiryatar da mu. Yake cewa fa akhadha biyadi, annabi ya riƙe hannuna. Falamma arada an yakhruja min almasjidi, gab da annabi zai fita masallaci, qultu, sai na ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, innaka qulta, ka ce la'u'allimannaka a'zamu suratin fil Qur'ani. Ai ka mun alkawari ya Rasulullah, ka ce zaka karanta da ni sura mafi girma a cikin Alqur'ani. Qala, sai annabi ya ce, na'am, lalle na maka alkawari. Ita ce alhamdulillahi rabbil alamin, ita ce as-sab'ul masani, ita ce alqur'anul azim alladhi utituhu. Kaga annabi sallallahu alaihi wasallama ya ainihin karanta da shi kenan. Hadisin yana cikin Musnadul Imami Ahmad, hadisi na 17,395. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 4474. So da haka idan muka dubi wannan wato falala ta biyu, manzo sallallahu alaihi wasallama da kansa ya tabbatar mana da cewa Suratul Fatiha ita ce a'azamu suratin fil Qur'ani, ita ce mafi girman sura cikin Alqur'ani. Idan annabi ya faɗi haka da kansa, kaga kowa babu abin da ya iya sai mai face kawai yayi mai ya sallama, sallamawa kawai zai yi. An samu wani hadisi daga Abu Huraira, Allah ta'ala ya kara masa yadda, yake cewa lallai manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce wa Ubayyu dan Ka'ab, atuhibbu an uallimaka suratan, shin kana so in sanar da kai wata sura wanda Allah bai saukar da ita ba cikin Attaura, bai saukar da irinta ba cikin Injila ko Zabura ko kuma Alfurqan, Allah bai saukar da irinta ba? Yace na'am. Wannan ya wuce da mu a baya. Manzo sallallahu alaihi wasallama yake cewa kaifa taqra'u idza ftahta salata, ya kake karantawa idan zaka buɗe sallah? Sai ce alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Sai ce to hiya hiya, ita ce as-sab'ul masani, ita ce alqur'anul azim, ita ce duk abin da yake ita ce. So don haka wannan ita ce falala ta biyu daga cikin falalar wato wannan sura, Suratul Fatiha. Sai falala ta uku ta Suratul Fatiha, hiya sab'ul masani, ita ce dai sab'ul masani, wannan bakwai wato ayoyi bakwai da ake yawan maimaitawa. Karanci musulmi zai karanta Suratul Fatiha a yini sau nawa?
Sau 17, dan muna yin sallah raka'a 17. Ko da mutum ɗan keke da keke ne baya nafila, ai kaga ai wannan ayoyi, wato wannan raka'o'i guda 17 mutum ya karanta Fatiha. Ana gane wannan in ka hada da shafa'i da wuturi, in ka hada a rana mutum bai san adadin karatun Fatiha da yake yi ba. So don haka ita ce bakwan nan da ake yawan maimaitawa, wanda Allah ta'ala ce wa laqad atainaka sab'an minal masani. Na'am.
ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم.
To wannan Allah ta'ala ce hakika mun baka wasu ayoyi guda bakwai waɗanda ake yawan karantawa, sannan mun baka Alkur'ani mai girma. To yana daga cikin falalar Suratul Fatiha ita ce saba'an minal masani. So daga ciki wannan sura ta Fatiha, daga cikin falalarta, falala ta huɗu, jama'at baina tawassuli ila Allah bil hamdi was sana'i ala Allah wa tamjidihi. Ta tattaro abubuwa guda biyu. Na farko, ta tattaro kamun kafa da Allah, tawassuli. Ta tattaro me? Tawassuli, kamun kafa da Allah Tabaraka wa ta'ala, bilhamdi, ta hanyar gode masa, wa sana'i ala Allah, da kuma yaba wa Allah. Mutum ya zo gaban Allah sai ya tsaya, sai ya ce godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu. Kaga ya gode wa Allah ko? To wannan godiya da ya fada yake yi zai shigo da bukatarsa ne. Idan ka lura, ko kai mutum, yana da wahala mutum ya zo maka maula kai tsaye, sai ya dan girmama ka, ranka ya daɗewa na kaza, dan tara maka ƙasa. Ko kai mutum, to bare kuma Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda shi ya fi kowa cancanta a girmama shi. So don haka wannan daga cikin falalar Fatiha, a cikinta ta tattaro wato kamun kafa da Allah, neman wurin zama a wurin Allah, neman wurin zama a wurin Allah ta hanyar gode masa da yaba masa, sannan wa tamjidihi, da girmama shi. To shi wannan tawassuli da aka yi magana, tunda ya bujiro, zan so mu ɗan yi magana a kansa a gurguje, domin yana daga cikin hanyoyin da 'yan cuwa-cuwa suke cutar da bayin Allah su ɗora su akan abin da ya saba. Menene tawassuli ko ma huwa tawassul? Me ake cewa tawassuli? Malamai suka ce at-tawassulu lugatan, tawassuli a yaren Larabci in aka ce tawassuli, wato shine at-taqarrubu, huwa at-taqarrubu, shine neman kusanci. Daga ciki akwai fadar Allah ta'ala, yabtaguna ila rabbihimul wasilata, yabtaguna ila rabbihimul wasilata, suna neman tsani, wato hanya zuwa ga ubangijinsu, ai ma yuqarribuhum ilaihi, abin da zai kai su kusa da Allah. Kaga wannan a yaren Larabci da aka ce at-tawassulu ana nufin wasila, ana nufin hanya kenan. Wa yanqasimu ila qismaini, shi kuma wannan tawassuli asalinsa ya kasu gida biyu, akan asalinsa kenan ya kasu gida biyu: tawassulun mashru'un wa tawassulun mamnu'un. Akwai tawassuli wanda Allah ya shar'anta, ya halatta a yi shi, wannan tawassulin kamun kafa shari'a ta zo da shi, ya halatta a yi shi. Akwai kuma tawassuli da ake yi, wannan tawassuli ne mamnu'un, shari'a ba ta yarda da shi ba. Fattawassulul mashru'u, tawassuli wanda shari'ar musulunci ta yarda da shi, huwa taqarrubu ila Allah ta'ala, shine neman kusanci zuwa ga Allah, bima yuhibbuhu wa yardahu min al-ibadati al-wajibati aw al-mustahabba. Neman kusanci zuwa ga Allah ta hanyar aikata abin da Allah yake so kuma ya yarda da shi na ibadar wajibi da mustahabbi. Idan mutum yana neman kusanci a wurin Allah, to ya aikata abin da Allah yake so, ya aikata abin da Allah ya yarda da shi, ya yi ibada wadda take ta wajibi kamar sallah da hajji da sauransu, da kuma ibada ta mustahabbi kamar nafila da azumin nafila da sauransu, kamar umara da sauransu. Sawa'un wannan ibada da mutum zai yi, sawa'un kanat aqwalan aw af'alan aw i'tiqadan. Ibada akwai ta magana, ibada akwai ta aiki, ibada akwai ta kuduri. Kudure girman Allah a zuciya ibada ne, kudure ɗayantakar Allah a zuciya ibada ne. Idan mutum ya yi wannan, ya nemi kamun kafa da shi, ya Allah, ina kamun kafa cewa na kudure a zuciyata ba abin bauta bisa cancanta sai dai kai. Kaga mutum ya bauta wa Allah kuma yana neman kusanci zuwa ga Allah, yana neman wata fada, yana neman wurin zama a wurin Allah kenan. Idan mutum ya yi aiki a aikace, kamar ya yi ɗawafi, kamar misali ya yi sa'ayi, kaga wannan aiki ne a aikace. Ko mutum ya yi sallah, Wannan aiki ne a aikace. Ko mutum ya yi azumi, to bayan ya gama wannan azumi ya ce, ya Allah, ina kamun kafa da wannan azumi, kaga wannan ya yi tawassuli da aiki kenan. Ko mutum ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, ina kamun kafa da wannan hajji da na yi, kaga aiki ne. Ya Allah, ina kamun kafa da wannan sallah da na yi, kaga aiki yayi. Ya Allah, ina kamun kafa da wannan sadaka da na yi, kaga duka wannan af'alu ne. Akwai kuma ƙaulu, shi ma ana yin sa a matsayin ibada kuma ana kamun kafa da shi. Misali, mutum ya karanta Alkur'ani, kaga ai magana yayi da bakinsa, to wannan karatun da yayi magana ce, ƙaulu ne, sannan wato fi'ilu ne, duka mutum ya hada. Sannan idan mutum ya daga hannu ce, ya Allah, ina kamun kafa da wannan karatun Qur'ani da na yi, ka biya min buƙata, kaga mutum yayi tawassuli. Ko kuma mutum ya wato yayi istighfari, kaga ibada ce, bayan ya gama istighfari yayi kamun kafa da shi. Ko kuma mutum yayi tasbihi, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, bayan mutum ya gama ya ce, ya Allah, ina kamun kafa da ainihin wannan, wato ina tawassuli da wannan ibada da na yi. So duka wannan ana kiran su tawassuli, wato wanda yake almasharu'u, wanda Allah ya yarda da shi. Wa hadha anwa'u. To shi ma irin wannan tawassulin da Allah ya yarda da shi kala kala ne, wanda insha Allah za mu yi bayanin su koda a taƙaice ne. Mun san ba za mu iya gamewa da bayanin gaba ɗaya ba, amma za a yi bayanin su ɗaya bayan ɗaya, ba dan komi ba, dan mutum ya riƙa gane yadda abubuwan suke a shari'a, ya san iya inda shari'a ta shata mishi kada ya wuce, dan kada ya aikata abin da Allah zai fushi da shi a wajen neman yarda Allah. Domin wasu ba su sani ba ne, wasu kuma a'a suna sane, sun mai da abin neman abinci ne. To akwai wa amma tawassulul bid'i al mamnu'u, shi ko tawassuli na bid'a wanda aka hana mu mu yi, fa huwa taqarrubu ila Allah bima la yuhibbuhu, shine mutum ya nemi kusancin Allah da abin da Allah bai so. Kamar misali bokanci. Bokanci abu ne wanda Allah bai so. Mutum yana son ya je kusa ga Allah sannan kuma yana bokanci. Mutum yana so je kusa ga Allah sannan yana tsafi da abin da Allah baya son abin. Wala yardahu, kuma Allah bai yarda da abin ba. Min al af'ali na wato min al aqwali na maganganu. Kamar misali mutum ya zo ya ta yin wata magana wanda Allah bai yarda da ita ba, kwashe-kwashe irin nasu salatul fati da wasu maganganu da ake zuwa mutum yana faɗin abin da Allah baya son shi, bai yarda da shi ba, dan bai ma shar'anta shi ba. So da haka irin waɗannan maganganu wal af'al da ayyuka wal itiqadat da ƙudure-ƙudure wanda Allah ta'ala bai yarda da su ba kuma Allah ta'ala bai shar'anta su ba. So duka wannan ana kiran shi tawassuli na bid'a. Tawassulin da Allah ya yarda da shi shine at-tawassulul mashru'u. Tawassulin da Allah bai yarda da shi ba shine at-tawassulul bid'i al-mamnu, tawassuli na bid'a wanda Allah ta'ala ya hana. To shi ma tawassuli na bid'a wanda Allah ya hana shi ma nau'i nau'i ne. Anan abin da muke so a fahimta shine wato duk yadda kake so ka je kusa ga Allah, ba za ka iya zuwa kusa ga Allah ba sai da abin da Allah ya shar'anta maka. Duk yayin da bawa yake ganin zai iya yin wani aiki wanda zai samu yarda Allah ko zai je kusa ga Allah, duk yadda yake ganin zai wani ƙoƙari ba zai samu zuwa kusa ga Allah din ba sai ya aikata abin da Allah ta'ala ya ce masa, sai ya tsaya akan abin da Allah ya gaya mashi. Wani lokaci kakan samu mutane suna neman kusanci ne ga Allah ta wata hanya, wato kwaɗayin neman lada. Nakan ba da misali da wato mutumin nan da ya ce wa Imamu Malik, ina so in yi harama da aikin hajji, daga ina ya kamata in ɗauki harama? Sai Imamu Malik ya ce mishi, ka je ka ɗauka daga Zulhulaifa. Daga ina? Daga Zulhulaifa. Haka Imam Malik ya ce masa, Zulhulaifa. Sai ya ce wa Imam Malik, inni uridu an ahruma min almasjidi, sai dai ni kuma ra'ayina na fi so in ɗauko haramata daga masallacin Annabi, min indil wato min indil kabari, tun daga kabarin Annabi, daga nan nake so in ɗauko haramata. To daga nan Imamu Malik ya ce mishi, inni wato aksha alaikal fitina, ina ji maka tsoron fitina. Sai ke cewa, wa ayyu ba'asin fi hadha, wani laifi ne a cikin wannan? Ai babu laifi ai. Sai Imamu Malik ya kawo masa aya inda Allah ta'ala yake cewa, falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi.
فليهذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب عليم.
Wannan mutum da yake sha'awar aikata bid'a ta hanyar kwaɗayin neman lada, Imamu Malik ya kawo masa wannan aya ya ce, falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi, Waɗanda suke saba umarnin Annabi, tunda shi Annabi ya yi umarni a ɗauki harama daga Zulhulaifa, to duk imaninka anan za ka ɗauka, domin shi ma anan ya ɗauka. Idan ka ce za ka wuce na Annabi, to ka ji tsoron an su ji masu irin wannan su ji tsoron an tusibahum fitnatun, kada wata fitina ta same su, au yusibahum azabun alim, ko wata azaba mai girma ta same su. Don haka yan uwa, kasancewar lokaci ya riga ya harare mu, so insha Allah ta'ala za mu aje daga nan. Idan Allah ta'ala ya haɗa mu a darasi na 15, a nan ne za mu bayanin a ƙasamu tawassul, kashe-kashen tawassuli da yadda tawassuli ya kasu, wanda ya halatta da wanda bai halatta ba, da dalilai akan wannan don a samu.